أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Jazakumullahu khaira. Arama ya karanta mana ayoyi guda huɗu da malaika a wannan littafi. Fadlu zikir, bayani akan falalan ambaton Allah wanda ya tabbata a cikin Qur'ani da Sunna. Na farko, qala Allah ta'ala, Allah ya ce, fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku gode mini, wala takfurun, kar ku kafirce mini. Kaga a nan falala ne na zikiri a cikin Suratul Baqara aya ta 152. Allah ya ce ku ambatan zan ambace ku. Don Allah, akwai daraja da a duniya ta kai Allah ya ambace ka da alheri? Yanzu ko a yanzu kana zaune a nan wurin, a ce Khadimul Haramain shine shugaba a Saudi Arabia, Khadimul Haramain, custodian na masallacin Makka da Madina, Sarki Salman bin Abdul Aziz hafizahullahu ta'ala, kawai a ce yau yayi speech ya kira sunanka, ya ce kana Najeriya, a Abuja kake zaune, Allah ya maka albarka. Don Allah, daraja ta kai daraja ko bata kai ba? Wannan fa sarki ne na ƙasar da ke kula da masallacin Makka da Madina ya kira sunanka. Allah ne kadai ya san murnar da za a maka a duniya. Shi da kansa yana jawabi ya kira sunanka. To fa a nan babin fa ba fa kiran ɗan adam ba a duniya, Allah da kansa zai ambace ka. In ka ambace shi, to a gaya maka zai ambace ka a cikin mala na mala'iku. Sai mala'iku sun taru a wurin Allah subhanahu wata'ala, sai ambace ka da alkhairi, ya ce bawa na wane, ina son sa, kuma ku so shi. Dalilin wannan sai duk mala'ikun Allah su ƙaunace ka. In suka ƙaunace ka, sai su sa ƙaunarka a zukatan bayan Allah a bayan ƙasa a duniya. Da Allah, akwai ni'imar da ta kai wannan? Babu ita. Shi yasa to ashe kenan falala ne na ambaton Allah. In kana ambaton Allah a yadda Qur'ani da sunna suka karantar, to a maka bushara, a maka bushara da cewa Allah zai ambace ka. Kamar yadda za a ce albishirinka, sai ka ce goro. Ni dai ban cika cin goro ba, ni sai dai ka ce mun zuma. To ita zuma ina sha. In aran ma yana cin goro, shi sai ka bashi goro. Amma ni dai zuma, to ita ina sha sosai kuwa. So da haka in ka ce mun zuma, sai in ce to in ka ambaci Allah, to Allah zai ambace ka a cikin mala'iku, kuma zai sa su ƙaunace ka, kuma ya sa bayin Allah na ƙwarai su ba su ƙaunace ka. Don haka fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mini, kar ku kafirce mini. Ma'anan godiya shine gode wa Allah ta ɓangaren aiki. Shi alhamdu godiya da baki, a shukur kuma godiya da aiki. Sai kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambatonsa da yawa. Wannan zai zama Suratul Ahzab aya ta 41. Ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Kamar yadda Ibn Mas'udin yake faɗa radiyallahu an, Allah bai kiran masu imani da wannan suna sai dai in dalilin zai ba su wani aiki mai muhimmanci, in ma ya umurce su, in ma ya hana su. A wani wuri kuma ya duka biyu, ya yi umarnin, ya yi hanin. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha, ya ku wanda kuka yi imani, ku yi ta ambaton Allah zikiran, ambato, kathira, mai yawa. In mun zo ambaton mu kiyaye, Mu yi yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu ake ambaton Allah. A wani wuri zai ce a yi sau uku, wani wuri zai ce a yi sau bakwai, wani wuri zai ce a yi 99, wani wuri zai ce a yi sau 100, wani wuri zai ce babu iyaka. So sai mu tsaya inda ya ce ba iyaka, sai ka yi ta irin tasbihin subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga bai zo da iyaka ba. Kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani ala mizan, wa habibatani inda Rahman min babil misal. Za mu karanta shi a cikin littafin nan insha Allah. Kaga a nan babu iyaka. Akwai inda zai ba da adadi, ku yi kafa kaza, wani wuri kafa ɗaya za a ce ka yi, wani wuri za a ce kafa uku, kaman qul huwa, falaki, nasi, safiya da yammaci da lokacin bacci, kafa uku uku ne, amma kuma sigar na sabawa. A wani lokaci sai ka yi ukun nan, ka yi ukun nan, ka yi ukun nan. In ka zo kwanciya kuma ka yi kul huwa, falaki, nasi ɗaya, ka tofa ka shafa, ka ƙara kul huwa, falaki, nasi, ka tofa ka shafa, ka ƙara kul huwa, falaki, nasi, ka tofa ka shafa. Kaga a nan an tofa an shafa a kwanciya, amma da safiya bai yi ba. To idan muka zo sai mu yi irin yadda ya yi, inda aka bar shi a buɗe kuma sai mu yi ta ambaton Allah. Akwai wanda za ka yi ta subhanallah walhamdulillah astaghfirullah la haula la quwwata illa billah. Wannan ba su zo da iyaka ba. Duk time da kake zaune ka ji da ka zauna baka komai, sai ka yi ta ambaton Allah. In muka duba magabatan mu na ƙwarai tun daga zamanin su Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ana samu suna ambaton Allah ta'ala a kusan kowane lokaci da su zauna suna tadi. In ka duba rayuwar Sheikh bin Baz rahimahullah, akwai babban darasi na ambaton Allah a rayuwarsa. Idan fa yana darasi ya zauna haka, in ana karanta mata tambaya ko wani mutum iya tambaya, gabanin ya kammala tambaya zaka ji baki suna subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Yana kammala tambaya zai amsa, in ya kammala ya ce wallahu a'lam, kuma sai ya ci gaba da astaghfirullah, subhanallah. Kawai aikin kenan. Bayan rasuwarsa, Sheikh Duwaish yayi wata khutba yake cewa wallahi kana shaykhuna yadhkuru Allah baina kulli luqmatayn. Yace mun taba tafiya da shi, wallahi abinci yake ci, in ya sa loma ɗaya a baki, gabanin ya karo ta biyu tsakani sai na ji yayi tasbihi ga Allah. Hatta a cin abinci baya gama cin loma wai ya tsaya zai ɗauki abu ya sa a baki yana shiru, gabanin abin ya shiga bakinsa sai ya ambatan Allah. Saboda me? Saboda ba su bukatan harshen su ya bushe daga ambaton Allah. Suna so su ji shi kawai ratsuban ne bi zikirillah, kullun ya zama iya ɗanyaye da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Suratul Ahzab aya ta 35 kenan. Wannan siffofi ne guda 10 Allah ta'ala ya kira na muminai maza da muminai mata. Da siffa ta 10 shine wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Ku biya tare da ni: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina furujahum والذاكرين الله كثيرا. Sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waɗannan sifofi 10 maza 10 mata, Allah ya musu tanadin gafara da kuma lada wanda yake mai girma. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da lada wanda yake mai girma. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan shine tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Allah ta'ala ya samu a ciki.